Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku. Ƙarfe 4:30 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Yau take Litinin 13 ga watan 10 shekara ta 2025. Mune muku barka da zuwa da dandalin wasanni da ake fafatawa a damben gargajiyar Najeriya. Farawa da nan Sokoto birnin Shehu, inda ake fafata dambe a gidan Ahmad Muhammad Tambuwal a Giginya Memorial Stadium Sokoto. Inda za ku ji cece-kuce ya ɓarke tsakanin Bahagon Mai Takwasara da shi da Alhassan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Hannun Garkuwar Goje kuma, inda ya samu nasara ya sumar da Garkuwar Kurma. Bahagon Autan Mamman ya ragargaje aljanin Yahayan Tarasa. Idan muka leƙa jami'ar dambe gidan Sarki Ɗan Liti, za mu ji fafata dambe ne aka yi tsakanin Bakwai Gaba Bakwai Baya da shi da Shagon Babba. Za mu ji wasa an tashi canjara tsakanin Ɗan Alin Bata Isarka da shi da Shagon Kowa da Kowa. Idan muka leƙa Katsina Dukku ɗakin kara gidan Aminu Ɗan Auta, za mu ji dambe ne an fafata tsakanin Dogon Messi da shi da Dogon Ɗanladi na Geza, inda wasa aka tashi can jaras. Idan muka leƙa kuwa gidan Idris Ɓamɓarewa, za mu ga wasa ne aka fafata tsakanin Bahagon Alkawoji da shi da Sha'aike. Jama'a, wannan wasanni, labarin wasanni da ake fafatawa a jiya ne dai, tunda aka samu sanarwa daga Ahmad Muhammad Tambuwal cewa za a fafata dambe har guda uku da shi da Alhassan Garko Bahagon Shagon 'Yan Sanda, wanda ya zo wannan gida. A jiya Alhassan Garko Bahagon Shagon 'Yan Sanda an ɗauko takensa da kiɗansa, inda ya zo gaba ya nemi Bahagon Mai Takwasara ya bashi fansansa guda biyu. A dai wannan lokacin an haɗu an ɗaura hannu.